Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Masu sauraron mu, saboda tunanin da mun so da kan mu magana kan banki, mu faɗaɗa shi saboda buƙatar faɗaɗawa, amma sakamakon cewa mutane da yawa suna neman a yi magana kan banki, ya ga cewa bari mu ƙara da maganar banki. Kuma a gaskiya, magana ta gaskiya, maganar banki tana da muhimmanci a tattalin arziki, kuma ya zama dole mu yi ta sakamakon cewa wani abu ne wanda yake ake mu'amala da shi a ciki. Sannan kuma nan da can zaka ji mutane suna maganar banki da matsalolin banki ba tare sun san me suke cewa ba, ba tare sun san me matsayin musulunci game da banki ba, ba tare ma sun fahimci me ake nufi da banki ba. Har ma wasu ka ɗauka yin aiki a banki haramun ne, tare da cewa babu haramcin yin aiki a banki. Da yawa na ga wasu sun barin aiki a banki, suna cewa banki ana cin riba, ana cin abin nan da sauransu, interest. Saboda haka suka bar aikin banki bayan tunda kowa yana nuna kanshi malami ne. Kowane mutum yadda ya san abu, yadda ya ga dama a cikin society dinmu, haka zai yi rawarsa, ya kiɗansa, ya komai nasa a matsayin malami, wanda yake samsam aiki a banki ba haramun ba ne a musulunci. Na idan yana da wani malamin sa wanda ya haramta masa banki, aiki a banki, wannan wani abu ne daban, sai ya bi fatawarsa. Amma a fatawa, a mahanga ta malamanmu da kuma natija da muka cimma zuwa ga bincike, shine lallai yin aiki a banki baya zama haram. Bankin riba da bankin musulunci shine unwan da muke so mu magana cikin minti 10 a yanzu. Me bambanci tsakanin wannan banki guda biyu, bankin riba da bankin musulunci? Riba mun san tana da hadari sosai. Wanda ya ci dukiyar riba, a wani ruwaya, wanda ya ci riba Allah zai cika cikinsa da wata jahannama. Wannan faɗin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi, wanda mai gaskiya ne abin gaskatawa. Ya ce zai cika wutar jahannama da cikinsa daidai gwargwadon yadda ya ci riba. Subhanallah, inna lillahi wa raji'un. A wata ruwaya manzon rahama sallallahu alaihi wa yana cewa mafi sharrin makasib, kasuwanci, samun dukiya, neman kuɗi, kasbin riba, cin riba. A gani mutum ya kasuwanci na riba. Riba da ake nufi anan shine ba da dukiya rance da cewa in za a dawo da ita, a dawo da sama da abin da aka bayar. Wannan shine riba. Kuma wannan mu'amala ce ta haram a musulunci, kasuwanci na haram. Kuma bankunan da ake samu a capitalism ko communism ko socialism, dukkaninsu bankuna ne da suke ta'amali ta hanya irin wannan. Domin akwai nau'in suke mu'amala da mutane masu ba da ajiya, su ajiye dukiyarsu. Idan suka ajiye dukiyarsu, sai su ringa ba su wani interest. Na farko bari mu ji nau'in ajiya da mutane suke a banki kafin mu zo batun ya riba take shiga. Nau'in ajiyar da mutane suke banki kala biyu ne. Akwai ajiyar da take ana ce mata alwada'il mutaharrika, wanda mutaharrik yana nufin current, wani yana nufin current account kenan. Wannan shi current account ajiya ce da mai banki yake da mai kuɗi yake domin a kiyaye masa dukiyarsa a banki, tunda ba zai baka ta ajiye dukiya a cikin gida. Idan kuma banki yana ɗan cire wani abu ɗan kankani daga wannan ladan ajiya da yake masa, duk lokacin da ya ga dama zai je ɗauki dukiyarsa ya kasuwancinsa, ya sake mayarwa a banki da sauransu. To da bankin musulunci da bankin riba wanda ba na musulunci ba, wato wanda ba a gina shi kan tsarin musulunci ba, dukkaninsu ba sa ba da interest akan wannan, sai dai masu karɓa ladan ajiya. Wannan ba shi da matsala gaba ɗaya. Current account a musulunci ba shi da matsala gaba ɗaya, saboda capitalism ko socialism da musulunci dukkaninsu ba sa ba da komai akan shi wannan nau'in ajiya. Akwai ajiya ta biyu da suke ce mata alwada'i da thabita, tabbatacciya. Idan zai iya ta zama misali na zai iya ta zama to fassara na deposit account ko waninsa, shine zai ajiye dukiyarsa, kuma lallai banki zai ringa bashi mai wani abu akai, interest deposit. Idan masu aikin banki suna ji na deposit account, ina tsammani haka yake shi ma, cewa in ka ajiye kuɗi zai zamanto ana baka wani abu akai sakamakon ka ajiye bankin, saboda banki yana juya dukiyarka da sauransu. A haka aka kaddara deposit. To Bambancin a nan shine, a nan su suna ba da interest, Musulunci ba ba da interest. Musulunci ya ɗauki wannan shi ma kamar shigen a current account idan ajiye dukiya kawai, amma idan ya juya ta yi, yana ɗaukata a matsayin kamar ya yi mudaraba ne. Banki shi kawai tsakiya ne domin yin wannan kasuwanci tsakanin masu dukiya da kuma waɗanda suke masu kasuwanci. Kawai abin da ya ɗauka kenan. Shi yasa ma idan hasara ce, hasara ta samu, hasara za a raba. Idan daidai ce ta samu, daidai za a raba. Idan riba aka samu, riba za a raba. To wannan ɗaya daga cikin hanyoyin da ake ba da abin da kenan, wato samun riba a banki. Idan ya kasance an ajiye kuɗi don a juya ne, kuma don shi za a ba mutum interest, ba kawai ana Musulunci bai yadda a ce ka aje 10,000 ba, kuma wannan 10,000 duk kullum za ta ringa haifar da kuɗi kaza. Wannan shine ribas. Duk 10,000 nan kullum za ta haifar da misali kwabo 10 misali, ko silai 10, ₦1 kenan. A ce kullum 10,000 nan za ta haifar da ₦1 kullum. Tun an yi kwana 10, 10,000 nan ta haifar da ₦10. In an yi kwana 100, ta ƙara ₦100. Shi Musulunci bai yadda ba, sunan wannan riba a Musulunci. Saboda haka deposit account don haka yake, to shi yasa yake zama interest na sama riba ne. Amma abin da Musulunci yake cewa shine, wannan kuɗin da mai kuɗi ya ajiye, kuma ya yadda kasuwanci banki ya kasuwanci da kuɗinsa, abin da zai shine banki zai yi mudaraba, zai ɗibi kuɗin, ko shi bankin da kansa, ma'aikatansa a matsayinsu na banki, ba a matsayinsu na ɗaiɗaiku ba, na personal, a matsayinsu na abin nan banki, za su yi kasuwanci da shi, sai su samu riba. Ribar da aka samu, daidai gwargwadon adadin masu kuɗi, daidai gwargwadon yadda za a raba riba ɗin in percentage. Misali, idan mai 1,000 ya samu ₦1, to mai 10,000 zai samu ₦10, mai 100,000 zai samu ₦100, mai dubu dubu wato miliyan zai samu naira, misali miliyan, misali zai samu ₦1,000 a cikin akawun ɗinsa a matsayin ribar da aka samu ta kasuwanci. Kuma idan aka samu riba kasuwanci, riba aka yi kasuwanci kuma kasuwancin ne ya samu hasara, to lallai za a raba hasara ne shi ma in percentage, adadin masu kuɗin da suke da ajiya a banki. Wannan shi ne Musulunci yadda da shi. Shi yasa ma da bankin Musulunci ne ya fi riba, saboda bankin da yake da miliyan 100, ba mamaki cikin shekara 5 su kuma miliyan 500 zuwa miliyan 1000. Idan an bi ta interest ne, ba mamaki mai miliyan 10 a cikin bankin, inda ta interest ne, ba mamaki abin da zai iya samu kawai shine ya samu a cikin wannan shekara 5 ya samu 10,000 sun karu, ko ya samu ma 100,000 sun karu. Alhalin wanda yake da an bi ta wannan bankin Musulunci ne, shi mai miliyan 1 kuɗin suka sun ninka biyar, zai sa miliyan 5 kenan. Saboda haka bankin Musulunci ya fi daɗi nesa ba kusa ba. Ina ma dai mutane sun gane wannan formula tsakanin bankin ribawi da bankin Islami. Su da kansu za su, da duniya ta san me bankin Musulunci, da ta yi yaƙi akan dole bankuna su koma bankin Musulunci, saboda masu kuɗi za su ga abin da za su samu ba ƙarami ba ne. In miliyan 100 ta koma miliyan 500 a cikin shekara, shikenan ya samu miliyan abin ɗinsu. Kuma kamfani zai iya yin manya-manyan kamfanoni na abubuwa daban-daban. Kamfanonin kasuwanci ne na mai, a kamfanonin ruwa ne, dakon kaya, kamfanonin kamun kifi da yin kamfanonin kifi da ba ƙasashe kifi, kamfanonin sai da dabbobi. Banki zai iya yin wannan nan da nan ya tashi kuɗi masu yawa. Saboda haka masu banki za su samu kuɗi mai yawa kenan. Saboda haka a gane wannan ni'ima da Musulunci ya zo da ita wanda aka ki. To wannan hanya ɗaya ce da banki yake samun riba wacce take haramun ce, wanda inda an mai da shi na Musulunci da abin ma ya fi hatta ga mai ajiya ya fi mishi amfani. Abu na biyu shine nau'in rance. Idan banki ya ba da rance na 1,000, ya ce ka dawo da 1,100, yayin da za ka dawo da kuɗin, wannan 100 ita ma riba ce, bai halatta ba. A gani karɓar ƙari akan abin da ya bayar, to ya saba da bankin Musulunci. Bankin Musulunci baya haka. Idan ya ranta maka 1,000, 1,000 za ka dawo da ita bayan ka gama mu'amalarka. Shi yasa ma za mu ga Rance yana ba da shi kala biyu ne. Akwai rance wanda mutum yake domin ya cinye, rance zai dan ya ci. Za ga ya yi rance amma ya sai gida ne gidan, ko ya sai wani abu mota da gidan, kuma banki zai karɓi interest akan wannan kuɗin ruwa. Ko kuma rance ne zai yi domin ya kasuwanci, shi ma za mu ga banki ya karɓi kuɗin ruwa a wajensa. Dukkanin ɓangarorin biyu bai halatta ba musulunci. Kuma idan ya kasuwancin nan ya samu hasara ko ya samu riba, ba ruwan banki, shi dai dawo kuɗinsa da abu kaza. Wanda da banki ya yi mudaraba da shi da ya fi amfani, da an samu kuɗi a gani. Shi yasa ma idan aka yi mudaraba, idan aka samu asara, banki zai bincike, matuƙar bincike, don dukiya al'umma ce. Idan aka yi asara, to tabbas a tabbata an yi asara ɗin ba da ganganci ba ne, wancan ba shi da laifi tunda asara aka yi, ganganci ba ganganci ba. Misali, motar mai ce ta ɗauko mai, ko babu wani ganganci sai ta faɗi, aka yi asara. Wannan ma a kasuwanci dole za a lissafi a cikin kasuwanci an yi asara, ko banki da wanda yake mudaraba da kuɗin banki sun samu asara kenan. Idan an samu riba, za su raba riba daidai gwargwadon da aka yi bisa percentage tsakanin masu gudanarwa da tsakanin abokan kasuwancin banki da banki, ta yadda kuɗin masu ajiya a banki wanda aka yi kasuwanci kowanne in percentage zai samu ƙari sosai. Saboda haka wannan shine abin da za mu yi magana mudaraba ko da a taƙaice ne a nan gaba a babin kasuwanci da ciniki. Amma musulunci yana son ɓangaren banki ya zama babin mudaraba ne tsakanin banki ya zama tsakiya, sai dukiya ta zamanto mudaraba tsakanin masu dukiya da kuma wanda suke kasuwanci tare da banki. Saboda haka idan banki yake ɗauka asara, ya zalunci wancan mutumin. Kamar yadda idan wancan mutumin ya sana'a ya samu riba, misali ya samu riba miliyan 5, sai ci riba miliyan 1 aka samu, miliyan 4 ta ce zai ci, shi ma ya ci haram. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye, mu san wannan. Da yawa banki, mutum ya karɓi kuɗin banki zai kasuwanci, tunda ba bara ba ce, ba bankin Islami ba ne, banki ne ribawi, ya yi asara, banki ya sai da kayansa, ya kwashe kuɗin, ya mai da shi maflus, ba shi da komai, ya fada cikin matsanancin hali. Wasu ma har suka kashe kansu saboda tsananin bala'i da suka fada ciki. Kuma wannan yakan sa mutane da su ji tsoron zuwa su yi mu'amala da banki. Wannan ne ya sa tsoron banki a duniya. Mu duba sosai mu gani, mutane suna tsoron banki nesa ba kusa ba, karɓar rancen banki, karɓar kuɗin banki, saboda ba a san asara ba, ba a san abin nan ba. Kamar yadda in ba wannan, su ma ɓangaren mutane in macuta ne za su cutar da banki, haka banki shi ma tun da ba wannan zai cutar da su. Saboda haka neman muke mutane su yi ƙoƙari su mai da banki ya koma bankin musulunci, su ƙoƙari su tsarkake kansu, su mutum ya tsarkake kansa. Musulunci abin da yake cewa kenan, idan suka tsarkake kansu tabbas za a samu ci gaba wanda yake ba shi da misali a duniya. Wannan bayanin a taƙaice kenan game da banki. Sai dai abin da zan kara shine mu gane dukiya ta banki, aiki a banki, dukiyar da ake ajiye a banki, idan ya kasance dukiya ce ba ta musulmi ba ko wanda suke kin annabi da halayensa, to dan an karɓi interest akan ta ba komai. Wannan shine hukuncin da musulunci ya yanki. Ko kuma dukiya ce idan majhul hal ce, kamar dukiyar hukuma ce a ciki, shi ma wasu malamai da sun tafi akan cewa ba karɓa interest a cikin ta ba komai. Dan kai depositin an baka interest, shi ma ka karɓa ba komai. Ko dukiya ta zama cakuɗe ta gwamnati ta mutane da wanda ba musulmi, shi ma karɓi interest ba komai. Shi yasa bankuna su zamanto sun samu sauƙi, masu karɓar interest za su samu sauƙi ta wani ɓangare, yayin da wasu musulmi daga su malamai suke inkarin wani nau'in karɓar interest ta haka, sai in ya kasance dukiyar tsantsa ba ta musulmi ba ce ko abin nan kwata-kwata a ciki. To wannan wani matsala ne daban gaskiya wanda yake mai faɗi, ba na son buɗa shi sosai. Don nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.